Masu ba da shawara da sauran al'umma Kwankwasiyya da kuma al'ummar Najeriya, assalamu alaikum. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mai girma jagoranmu, a madadin kaina da gwamnatin jihar Bauchi da mukarraban jihar Bauchi da ɗimbin al'umma, musamman ma masoyanka, ɗan jam'iyyarmu na PDP da wanda ma ba 'yan PDP ba, mun zo ne mun tattaki don mu kawo maka ta'aziyya na musamman bisa wannan gagarumin rashi da muka yi na ubanmu, wato Alhaji Musa Sale Kwankwaso, kuma hakimin Madobi, kuma uba uba a ƙasar nan ƙwarai da gaske. Wannan mutuwa ya taɓa mu ƙwarai da gaske, ba kai kaɗai ba, saboda ba komai ya yi rawan gani a Najeriya, musamman ma a jihar Kano, wajen jagoran al'umma bisa adalci da ƙanƙan da kai. Kuma dole mu gode masa, ta hanyarsa ne Allah ya kawo mana kai, kuma kowa ya san abin da kai a Najeriya, ba kawai a jihar Kano ba. Irin zumunci da yake tsakaninmu, komai ya faru da mu a jihar Bauchi ko ya faru da ni Kauran Bauchi, za ka yi tattaki. Shi ya sa mu ma tamkar kaman kai ne bisa juyayi da bacin rai da ya faru da mu. Amma a matsayinmu na musulmai, mun san cewa kowa akwai lokacin da zai mutu, kuma shi Allah dai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, Allah ya sa ya huta. Kuma mu da ya bari a baya, Allah ya sa mu gyara masa bayansa, musamman ma kai jagoran mu kuma jagoran talakawa. Allah ya ji kansa, Allah ya ba da haƙuri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, mun gode ƙwarai. A madadina da dukkanin iyalan Maji Daɗin Kano, ina yi wa mai girma gwamnan Bauchi, Excellency Sanata Bala Muhammad, dukkan al'umma da suka zo wannan jiha ta Kano domin su mana ta'aziyya. Gwamna, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kuma muna addu'a yadda kuka zo nan lafiya, Allah ya mai da ku gida lafiya. Na gode jama'a, assalamu alaikum. Wannan wanda
Ga motocinku su koma nan haka. Za mu je ainihin
Kowa ya tsaya inda yake, sai mun raka gwamna za mu
Kowa
ya tsaya inda yake.